Bayan ƙorafi da Baba Shashola ya gama yi a cewar kamfani na baya aiki da shi a hira, yanzu dai gashi dai Allah cikin ikonsa gashi yau kwanan sa 2 ma yana gyagije aiki, ana za mu yi aiki da shi sosai.
Mamallakin kamfanin Mai Shadda Global Resources na harkar fina-finan Hausa, wato Mai Shadda, ya yi abin a zo a yaba ta hanyar zaƙulo fitaccen jarumin nan Dattijo wanda yake fitowa uba a mafi yawan fina-finan Hausa, wato Tanimu Akawu. Bayan tsawon lokaci da ya share ba a ganinsa a kafafen sada zumunta ko kuma a wasu fina-finan na masana'antar Kannywood, masoyan Tanimu Akawu sun yaba da irin ƙoƙarin Mai Shadda. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tunawa, Tanimu Akawu jarumi ne a masana'antar Kannywood wanda yake fitowa uba ko kuma dattijo a mafi yawan fina-finai. Ya shafe tsawon lokaci ba ƙara ganin fuskar ta ba a kowane irin fim na Hausa fim, wanda ya janyo ma masoyansa rashin jin daɗi tare da rashin samun kwanciyar hankalin a ina shike. Wasu ma daga cikin masoyansa sun ɗauka cewa Allah ya ikonsa ya bar duniya, wasu kuma suna ganin kamar ba shi da lafiya ne, wasu kuma suna ganin menene dalilin da yasa suka daina ganin fuskarsa a cikin sababbin fina-finan Hausa ko kuma kafafen sada zumunta. To fa yanzu darakta Mai Shadda ya ɓatar da duk wannan zarge-zargen da ake yi, domin kuwa ya zaƙulo shi ya kuma sa shi a cikin sabon shirinsa da yake ɗauka mai dogon zango mai suna Jamilun Jiddan. Yanzu haka dai Baba Shasholi shine kan gaba cikin jaruman fim ɗin Jamilun Jiddan, don kawai a faranta ma masoyansa rai a kuma farfaɗo da shi. Shi kan shi Tanimu Akawu ya yaba da irin ƙoƙarin darakta Mai Shadda, kasancewar ya fito da shi kai tsaye a cikin fim ɗin Jamilun Jiddan. Fim ne wanda ake tunanin cewa zai samu karɓuwa a wurin al'umma, kasancewar an zube fasaha da basira ta fina-finan Hausa duk a cikin wannan fim. Fim ne wanda ya ɗauki jarumai da dama waɗanda kowa ke buƙatar gani in dai har yana kallon fina-finan Hausa. Yanzu haka dai Baba Shasholi ya samu gwangwajewa a cikin wannan fim na Jamilun Jiddan. Da wannan ne masoyan Baba Shasholi suka yaba ma wato darakta Mai Shadda. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna subscribe sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode, a huta lafiya.